Rusau ta zo da tangarɗa a jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Rusau ta zo da tangarɗa a jihar Kano, jami'an tsaro sun harbe mutane. Rushe gidajen mutane ya bayar baya da ƙura a jihar Kano bayan da an samu asarar rayuka mutum uku. Lamarin da ya auku ne a Rimin Auzunawa wanda yake cikin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano a daren jiya. Majiyoyi sun bayyana cewa jami'an tsaro sun buɗe wuta kan mutane da suka ƙi amincewa a rushe gidajensu. Abin da ya faru shi ne a wani fili da ake takaddama a kansa tsakanin mahukuntar jami'ar BUK da kuma wasu mutanen gari. Filin dai da ake takaddama a kansa na jami'ar Bayero Kano ne, wanda mazauna yankin wanda abin ya shafa, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya ce KNUPDA ta tabbatar musu da cewa gine-ginensu ba bisa cikin filin BUK suke ba. Mun warware matsalolinmu da KNUPDA, sun tabbatar mana da cewa filinmu ba na jami'ar Bayero ba ne, amma da daddaren ranar Lahadi da ta gabata jami'an KNUPDA da jami'an tsaro suka zo suka rushe gidajenmu. Wannan shine nan ya tada takaddama tsakanin wannan matsala ta rusau da ake a jihar Kano. Idan ba ku manta ba, farkon hawan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf an samu irin wannan matsaloli na rusau a kasuwannin Ƙofar Wambai da kuma filin Idi. Lokacin da aka kai ziyara ofis ɗin KNUPDA a ranar, ta tabbatar babu mutane, wani ma'aikaci ko jami'in hukumar sun ƙaurace wa ofis ɗin saboda tsoron ramuwar gayya, saboda an ce an samu asarar rayuka. Akwai tashin hankali a ofis ɗin, hakan ya sanya babu motoci a wurin ajiye su, babu manyan jami'ai sai ƙananan ma'aikata, kuma babu wani umarni kan abin da za a yi. Wani jami'in KNUPDA, sai dai wani babban darakta a KNUPDA wanda shi ne kaɗai babban jami'in da ke ofis ɗin a lokacin, ya musanta cewa KNUPDA ce ta rushe gine-ginen. Ya bayyana cewa wata tawaga ce daga ma'aikatar filayen tsare-tsaren birane ta jihar Kano ta ɗauki matakin rushe-rushen gidajen. Wannan dai matsala ana zuba ido a ga daga gwamnati ko me za ta ce dangane da wannan rusau da ake ci gaba da yi. A da dai rusau ɗin ya ɗan dakata saboda wata shari'a da ta kunno kai tsakanin gwamnan jihar Kano da jam'iyyar NNPP a kan zaɓen gwamna, wanda tun daga nan aka dakata da rushe-rushe, kuma an tabbatar da cewa ba za a ci gaba da rusau ba. Amma yanzu kwatsam sai aka ga rusau ɗin ta ci gaba da wakana a jihar Kano. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.